أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Zulhajji, hijira da shekara 1445, daidai da watan Yuni shekara ta 2023 da 24. Kamar da muka saba gabatarwa kowace ranar Asibiti a wannan masallaci, Allah ya ƙara haɗa mu domin ci gaba cikin karatun da muke yi na littafin Muktasarul Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bauta ma Ubangiji. Wannan shine majalisi na bakwai. Kuma idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun tsaya akan gaba na ƙarshe da malam ya fara shimfiɗa ta gabatarwa a cikin wannan littafi da su, inda malam ya yi magana a ɓangare na ƙarshe, magana akan waɗanda wala ya lahu, baya halasta gare shi an ya fa'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya alamu kuma Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah kai. Baya halasta ga kowane musulmi ya kowane irin aiki face gabanin yin aikin ya san me Allah ya ce akan aikin, ya halasta ko ya haramta, Allah yana so ko Allah baya so. Har malam ya tiki a ƙarshe can yake cewa nas'allahu subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki an yi wafiqana, ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyina, da bin sunna annabin, wa shafi'ina, kuma mai ceton mu, wa sayyidina, kuma shugaban mu, Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To malam sai ya dakata. Bayan wannan shimfiɗa, bayan wannan gaba ta ƙarshe cikin gabatarwa, abin da malam ya ci gaba da shi shine bayani akan tsarki, kamar yadda na ce mana. To yanzu ne za a fara asalin abin da ya danganci ibada ga dangane. Malam ya ce faslun, ga sabon fasali malam zai buɗe. Idan aka ce fasali a larabci, aka ce fasali kamar a raba abu ne, alƙismu ne. Wannan abun ɓangare shi yasa ake ce ma azuzuwa a makaranta faslun, saboda akwai aji ɗaya, akwai aji biyu, akwai aji uku, akwai aji huɗu, akwai aji biyar ko biya ma. Me yasa ake ce musu faslun? Saboda wannan ya bambanta da wannan, wannan ya bambanta da wannan, an fassara su. To idan ka ji a karatu kana tafiya a cikin littafi na addinin musulunci, misali, ka ji an ce maka faslun, sabon fasali, to ana nufin ga wani bayani sabo wanda ya bambanta da bayanin da ya gabata. Abinda kake karantawa cikin shi yanzu ya zo ƙarshe, an raba, ga wannan ya ƙare, ga wani sabo zai fara. To malam shi yasa ya kawo wannan ɓangare na faslun, ma'ana duk da kuke ta karantarwa ba ma cikin fasali muke ba, gabatarwa muke. To amma yanzu za a fara ɓangaren farko da ya shafi abubuwan da ya danganci ibada a cikin addinin musulunci, wanda zai fara da ainihin tsarki kenan. Malam ya ce faslun, ga sabon fasali malam ya buɗe mana. Fi taharati, akan menene fasalin? Akan tsarki. Idan aka ce tahara, tsarki a cikin addinin musulunci, a larabci aka ce tsarki ana nufin kamar annazafatu min al-adnas, ka tsarkake kanka, ka kuɓutar da wani abu daga ƙazanta, shine tsarki. Abu yana da datti, abu yana da ƙazanta, abu baya da kyau, sai a yi mai wani abu ko wankewa ko wani dabara da za a yi mai ya Kai wani nau'i cikin ibadu. Sannan kuma tufar da ka sanya ita ma ya zama tana da tsarkin da za ka sa ta, tana da tsarki, don haka za ka iya sa ta kai sallah. Bayan tufar ka kuma makan inda za ka yi sallah ya zama shi ma misali kana da tsarki. Wannan shi ne at-tahara. Kai a karan kanka sai ka tsaftace kanka daga najasa, daga duk wani abu da zai haramta maka kusantar Allah cikin sallah ko cikin sauran ibadu. Sannan tufafin da za ka sa ba zai zama ni kai a karan kanka kana da tsarki amma kuma tufarka yana da najasa, a bai ba. Yadda kake da tsarki ka tsarkake kanka, kai tsarki baka da najasa tattare da kai, to shi ma tufafinka sai ka tsarkake shi, ya zama shi ma baya da najasa tattare da shi. To in kai wannan shi ma ba shi kenan ba, ana aka tsaya ba, sai ka matsa ka yi tsarki na wuri, saboda ai ba a sararin iska za ka yi sallah ba. Duk wanda zai yi sallah ko wanda zai yi tawafi ko wanda zai yi wani ibada yana samun wani wuri ne ya yi ma Allah ibada. To ba zai yi ni ina da tsarki, kayan jikina suna da tsarki, amma kuma in shiga cikin bayan gida in yi sallah ba. Ba zai, saboda mene? Wurin shi kuma bai da tsarki. To don haka sai ka tsarkake tufanka, sai ka tsarkake jikinka, sannan sai ka tsarkake inda za ka je kai ma Allah wannan ibada. To wannan shine ɓangarorin da yake wajaba ga duk wanda zai ma Allah ibada ya tsarki tattare da su. Sannan tsarki yana da ɓangarori da yawa. Idan aka ce tsarki a addinin musulunci, ba zallar tsarki na zahiri ba, kuma ba ma shi ne ya fi muhimmanci ba. Tsarkin da ya fi muhimmanci a cikin addini shine tsarkin ruhi, tsarkin zuciya. Saboda sai in kana da tsarkin zuciya ne Allah zai kalli abin da kai mai da tsarkin zahiri. Idan ka zo kai sallah amma zuciyarka ba ta tsarkaku daga shirka ba, ba ta tsarkaku daga kafirci ba, Allah ba zai kalli sallarka ba. Idan kai tawafi kai kaza amma zuciyarka ba ta tsarkaku daga riya ba, ka yi ne ba dan Allah kaɗai ba, a'a, dan Allah da wani, Allah ba zai kalli ibadarka ba. To don haka tsarkin da ake buƙata na farko shine tsarkin ruhi. Ya zama ka kuɓutar da zuciyarka daga hassada, daga baƙin ciki, daga munafunci, daga gulma, daga riya, daga shirka, daga kafirci, da dukkan sauran ƙazanta da yake damun zuciya. Shi ma dauɗa ne, amma ba ka gani, amma dauɗa ce da take cikin zuciya kuma take damunta. To abu na farko shine ka tsarkake zuciyarka, ya zama kai ɗin nan kana yin duk abin da kake yi ne mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala, da tsarkin niyya ga Allah kaɗai madaukakin sarki, ba tare da haɗa shi da kowa ba. To idan kai wannan shine matakin farko. To bayan zuciyarka ta samu tsarki, gashi ma ka shiga cikin addinin musulunci lafiya lau, alhamdulillah. To sai kuma a zo batun sallah, a zo batun azumi, a zo batun tawafi, sai a ce to su kuma kafin ka yi su sai ka yi wani tsarki, ko a ce ka yi alwala, ko a ce ka yi wanka, ko kuma in ka yi wani abu da cikin bayan gida ko wani abu makamancin haka kai tsarki. Amma tsarki mafi muhimmanci shine tsarkin zuciya. Allah ka tsarkake mana zuciya. To malam ya ce faslun fi taharati, fasali da zai yi magana akan tsarki. Sai malam ya ce mana at-taharatu ismani, tsarki ya kasu kashi biyu. Wani tsarki malam yake magana akai a nan? Ba tsarkin zuciya ba, tsarkin zahiri, tsarkin da muke iya gani da idanuwan mu, tsarkin da idan aka ce tsarki zuciya ta kawo. Wannan tsarkin ruhi na yi mana bayani a kai, kuma gabatarwa da malam ya yi tun daga farkon wannan littafi abin da ya ta magana a kai ke baya halasta gare ka kai hassada, kai ƙarya, ka cutar da wani, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Duk wannan tsarkin zuciya ne. Shi yasa jama'a, idan mutum zai shiga addinin musulunci ba yana zuwa za ka ce ɗan buta kai sallah ba, ba haka abin yake ba. Me ake buƙata farko? Ya yi tsarki. Tsarkin me? Tsarkin zuciya. Me tsarkin zuciya? Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da zuciyarka tana tattare da kazanta ta kafirci, to yanzu sai ka ce na shaida babu abun bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. To kai masa shi ne farko. Sai ka faɗi wannan ne za a ce to ka ɗau ruwa ka je ka tsarkin shiga musulunci. Amma shahada ita ce farko, to kun ga tsarkin zuciya ne farko ke. To don haka duk ibadun da za mu yi idan babu tsarkin zuciya, to tsarkin zahiri ba zai wadatar ma Allah shi ba. To don haka malam ya ce tsarkin nan shi kuma da muke gani na zahiri wanda aka fi kawowa idan ka ce ya shiga zai ɗan yi tsarki, muna kawo wani abu ai. To abin da muke kawo wannan na zahiri, to shi kuma ya rabu gida biyu. Malam ya ce taharatul hadas, Akwai tsarki na hadasi. Menene hadasi? Hadasi shine dukkan abin da zai fita daga mafita biyu na jikin ɗan adam na ƙazanta, ko ya fita ta al'aurarka ko ya fita ta duburarka. Abubuwan da suke fita a al'aura, a mafitsara, ko fitsari ko maniyi ko maziyi ko wadiyi, galiban waɗannan su ne suke fita a mafitsara, kuma dukkansu suna buƙatar tsarki yayin da aka yi su. Wani tsarkin ma ya bambanta da wani. Tsarkin da za ka yi in kai fitsari ba shi za ka yi idan maniyi ya fita jikinka ba, sun bambanta. To wannan shine alhadasi. Bayan mafitsara kuma, abubuwan da suke fita a mafitsara da abubuwan da suke fita a dubura, kashi ko a ce bayan gida misali. To wannan abin idan ka fitar da su daga mafitocin nan, in dai suka fito, walau da san ranka walau ba da san ranka ba, walau ka shirya walau baka shirya ba, to ya zama dole sai ka yi tsarki. Ba zai yi kai bawali, kai fitsari ko kai bayan gida kuma ka shiga masallaci kai sallah ba. A'a, kana tattare da kazanta, sai ka tsarkake. To wannan shine tsarki na hadasi. Abin da ya faru wanda daga jikinka ne kai ka fitar shine hadasi. To mana ya ce wa taharatul khabas. Bayan tsarkin hadasi, to akwai wani tsarki shi kuma. Me tsarkin na gaba? Shine al-khabas. Taharatul khabas shine tsarkin abin da ba kai ka fitar ba amma kuma najasa ne. Misali, ka zo wucewa, baka ankara ba sai ka faɗa kwata. Kwatan nan kuma cikin anguwa ne, matan mutane suna bayi, duk kwarkwaron bayi ya biyo ta ciki, ga jina ana zubar da kashin yara ana, ai kaga najasa ya shi. To amma wannan najasar kai kai ba kai kai ba, ba daga cikin ta fito ba, a'a, samun ka ta yi daga waje. To ita ma wannan ba zai yi ka ce a ai ba ni ne ba, na haka ba ruwan Allah da abin da sallah na dan wannan najasa ta sauka. Ita wannan sunanta khabasi, ita ma najasa ne, ba zai yi kai ma Allah bauta ba sai ka tsarkake. Wancan da ka fitar hadasi kai naka ne na karan kanka, sai ka yi tsarki. Shi ma wannan da ya same ka daga waje sai ka yi tsarki. Saboda Allah ya subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala tayyibun, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mai kyau ne, Allah mai tsarki ne. Dan haka la yaqbalu illa tayyiban, bai amsa komai sai mai kyau. Manzo Allah sallallahu yana cewa Allah baya amsa sallar mutum wanda ya hadasi hatta ya tahura, ko ina bambanta ba. In dai ka samu kanka cikin hadasi, to Allah ba zai, inna Allah la yaqbalu fi salati al-abdi idza hadasa hatta yatawadda ko hatta yahura. Hadisin Bukhari da Muslim, matanin ne ban da tabbaci akan yadda, amma ma'anar shi duk wanda ya samu kanshi ya fitar da wani abu daga jikin shi, ko maniyi ko maziyi ko fitsari ko bayan gida ko wani makamancin haka cikin najasa, to dole bai yi halasta ya kusanci ma Allah bauta ba sai ya tsarkake jikin shi. Haka nan idan ka zo wucewa wani ya watso maka bawali, wani ya fallatso maka ruwan kwata, wata tana daga sama ta wanke wa ɗanta kashi ta watso ma ruwa, malam ya haƙuri, ya haƙuri, gashi kaya sa farin kaya za ka je masallacin Juma'a. Ayya, ai bauta ba ta ma ajanda, dan ku sai ka koma. Ba zai yiwu duk farin kayan da ka sa ko yau ka bare su a leda, ba zai yiwu ka je ma Allah da su kana cewa za ka yi sallah. A ai da akwai najasa a jikin ka, akwai najasa a jikin. Jama'a mun gane ko? To don haka tsarki akwai na hadasi naka, akwai na khabasi na abin da zai same ka. Allah yana cewa ko a cikin suratul Mudaththir, wasiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su. To wannan tsarki kenan. Ai ba a ce in kayi abu ka tsarki ba, a wannan tufafin ka kaga ba kai kai ba kenan, ya same ka ne daga waje, ko kuma kila kai kai ya same ka, amma an fi kawo shi a matsayin wanda take nuna tsarki na habasi, abin da ya same ka daga waje wanda ba kai ne kai ainihin abin ba. To mala ya ce wala yasihul jami'u, da tsarkin da za ka yi naka na karan kanka da tsarkin da za ka yi na wani abu daga waje da ya same ka, dukkansu ba za su inganta ba illa sai da alma'u, ko a ce alma'i tahirul mutahhir.
Sai da ruwa shine asali. A asalin tsarki na addinin Musulunci, prime abu da ake yin amfani da shi wurin yin tsarki shine ruwa. Amma kuma ba kowane irin ruwa ba. Alma'u tahirul mutahhir, ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Idan ruwa ya gagara, akwai circumstances, akwai dalili da yake iya sa a yi tsarki ba da ruwa ba. Zai iya yiwuwa ba ka da ruwa. Misali, ka shiga wani yanayi ko kuma da ruwan, amma idan shi ne wanda za ka sha, to ba za ka yi tsarki da shi ba. In ka shan, in kai tsarki da shi, ba wanda za ka sha, to wannan kan babu maganar tsarki, sai dai ka yi wani abu. Ko kuma ga ruwan amma ba za ka iya amfani da shi ba saboda rashin lafiya, shi ma wannan ba za ka yi kai amfani da ruwan ba. Ko kuma ga ruwan amma sai an ƙetare inda akwai zaki, kuma ka san idan ka shiga zaki nan zai iya cinye ka, to nan ma ba za a ce kai amfani da ruwa ba. Amma idan har kana da ruwa wanda kana da iko a kan shi, kuma babu wata fargaba, ba wata barazana a amfani da shi, to ruwa shine farkon abin da ake tsarki da shi a addinin Musulunci. Ko ya zama tsarki ne na ɗauraye abin da ka yi na bayan gida ko na fitsari, ko kuma ya zama tsarki ne na wankan janaba wanda zai kama ka idan ka yi ainihin ka zama cikin janaba ko wani abu makamancin haka. Da wankan da wannan tsarkin normal da ake yi da ma alwala, duk da me ake yi? Da ruwa. Amma ruwan nan, kamar yadda na ce, ba kowane ruwa ba, sai ya zama ruwa a tahirul mutahhir, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ruwa iri uku ne a cikin addinin Musulunci babu tsarki. Akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, akwai ruwa mai tsarki wanda bai tsarkakewa, akwai kuma ruwa mara tsarki mara tsarkakewa. Ruwan da yake da tsarki yake tsarkakewa shine wanda ya haɗa siffofi guda uku da malam zai faɗi yanzu. Shine ruwan da launin shi bai canza ba, kalan shi a ido bai canza ba. In ka gan shi ba za ka ce wani abu ba ne da ba za ka ce a ruwa ne, amma kila dan wani abu ya faɗa ya dan canza kaɗan. In dai canjin bai rinjaye shi ba, ba za ka yi tunanin a wannan jini ne ai, a wannan zobo ne, a wannan kunu ne. In dai in ka gan shi za ka ce a ruwa ne, amma ɗan jan abu ya faɗa ce, to launin shi bai gama canzawa ba ke. Shi ne sharaɗi na farko, ya zama launin shi yana nan a launin ruwa. Ruwa, menene kalar ruwa jama'a? Wa zai iya ba mu wannan amsa? Menene kalar ruwa? Hmm? Fari? Eh? Menene kalar ruwa? Yanzu menene kalar kayana? Ba shuɗi ba? Kalar wannan ba kore ba? To shi ruwa me kalar shi? Hmm? Eh? Na gode malam. Shi ruwa bai da kala. Duk abin da ka sa shi ciki kalar shi kenan. Idan ka ɗauki bakin abu ka sa shi a ciki, me zai zama baki? Idan ka sa shi a farin abu zai zama fari. Ruwa bai da launi. A Turanci suna ce mashi colorless. Bai da kala. To menene ɗanɗanon ruwa? Me da zaƙi yake da shi ko ɗaci? Bai da ɗanɗano. To menene ƙanshin ruwa? Bai da ƙanshi. Shi neutral, duk abin da ka sa shi ciki da wannan abin zai yi kama. Idan ka ɗauki ruwa ka ɗaga mai turaren ka, zai yi ƙanshi. Haka ne in ka ɗauki ruwa ka ɗaga mai Izal ko Dettol, ƙanshin Dettol ɗin zai yi. In ka ɗaga mai abin da zai yi wari, zai yi wari. Shi bai da shi gaba ɗaya bai da wani yanayi ne, abin da ka sa shi ciki haka yake. To duk ruwan da launin shi bai canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, ƙanshin shi bai canza ba, ba za ka yi haka ka ce kai wannan turaren ba. Da ka ce wannan turaren to mai da buta ka ajiye ka ɗibo wani. Ba ruwa ba ne, saboda ƙanshin shi ya canza. Da ka kana ɗanɗanawa ka ji zaƙi, a to ajiye ana ta ba ruwan nan. Ko kuma kana ganin shi ka ga ya jawur, to a wannan ba ruwa ba. To duk ruwan da ya kuɓuta, ɗanɗanon shi bai canza ba, launin shi bai canza ba, ƙanshin shi bai canza ba, to wannan ruwan shine mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Wannan za ka yi alwala da shi, za ka yi wanka da shi, za ka yi duk wani ibada da shi. To akwai kuma ruwa mai tsarki mara tsarkakewa. Yanzu da me ake shayi? Ba da ruwa ba. Za ka sa Lipton, za ka sa sukari, za ka ruwa mai tsarki ne, ba najasa a ciki ai. Ko ka yi fitsari a cikin shayin ne, ko wani abu ya shiga, babu.
Mai tsarki, amma za ka ɗauki ruwan kunu ko ruwan shayi ka ce to an kira sallah, Allahu akbar, ce to da Allah zubo mu shayi, sai kai alwala? A ba zai yi ba. To kaga wannan mai tsarki ne amma mara tsarkakewa. Ruwan kunu haka, ruwan zobo, kowane ruwa da ka san ana amfani da shi, ruwan Fanta, ruwan Coke, ba za ka ce ai ni attajiri ne, an kira ruwa, an kira sallah, ka ce to ni ko mun lemon nan guda biyu. Dan kana attajiri bai zama lalle ba zai yi kai sallah kai alwala da lemu ba. In kana so kai almubazzaranci ne la'alla, ko kuma kana da wasu criteria da sai ka cika, to za ka iya ansar ruwan gora tun da shi ruwa ne wannan. Amma lemu ba. To kun ga lemu ai mai tsarki ne. In ba mai tsarki ba ne za mu sha? A ba za mu sha ba. To amma ba zai tsarkake ba. To sai ɓangare na uku shine ruwa mara tsarki kuma mara tsarkakewa, ruwan kwata. Kaga ruwan kwata za ka sha? Ba za ka sha ba. Bare kuma alwala za ka yi alwala da shi? To wannan shine rukunin ruwa guda uku. Mun gane ko? To shi ya saba da ya ce wala yasihul jami', dukkan da tsarkin hadasi da tsarkin habasi ba su inganta sai an yi amfani da ruwan da yake tahirul mutahhir, mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Mun gane ko? Wa huwa allazi, shine ruwan da lam yataghayyar launuhu, launin shi bai canza ba kamar yadda muka ce. Kalan shi bai canza ba, yana nan yadda yake. Aw ta'amuhu, ɗanɗanon shi in ka ɗanɗana ba za ka ji canji ba. Aw ra'ihatuhu, haka nan in ka kara shi bakin ka ba za ka ji kanshi ba ko ka ji wari ba. Bima yufariquhu galiban, da abin da yake yawan shiga cikin shi ya canza shi. Za ka iya cewa to ai kuma zai iya yiwuwa ka ɗibo ruwa za ka yi alwala. Ku ji wannan misalin. Sai matarka tana zoɓo, ta ɗan ajiye kalan zoɓo a jikin teburi ko wani abu, sai ɗan zuba kaɗan. Mun gane? Sai ɗan zuba kaɗan cikin ruwan, ko kuma turarenka yana aljihunka, sai ɗan zuba kaɗan cikin ruwan. Ko kuma siga, za ka sa siga a kunu, sai ɗan zuba kaɗan cikin ruwan. To bari in muku tambaya, wannan ruwan yanzu za ka yi aiki da shi ko ba za ka yi ba? Ya ɗan zuba amma kaɗan. Ɗanɗanon shi ya canza amma kaɗan. Shaƙen shi za ka ɗan ji ƙanshi amma kaɗan. Launin shi za ka ga ya ɗan canza amma kaɗan. Wannan za ka yi amfani da shi ko ba za ka yi ba? Eh? Madalla. Idan abin da aka sa a cikin shi ya rinjaye shi, to ba za ka yi alwala da shi. Idan da an shigo ana buɗe kwanon ruwan sai aka ji ƙanshi, sai aka ji, inda za a ce, "Kai, wani turare ne wannan?" To kaga an ma manta da ruwa ne, saboda ƙanshin ya rinjaye shi. To wannan ba za ka yi alwala da shi. Da an buɗe a ce, "A'a, wa ya ajiye ruwan zoɓo?" Kai kuma ruwan alwalanka ne, amma saboda kalar da aka sa ciki yayi mai, ya rinjaye shi. To ba za ka yi alwala da shi. Ko kuma da ka ɗanɗana ka ji zaƙi, sai ka ce, "Kai, wannan ruwan zaƙin fa na me za a yi da shi?" Ba fa a ce ruwa kawai ba, an ce ruwan zaƙi. To wannan kaga ba na amfani ba. Amma idan ya ɗan taɓa ne kaɗan bai canza shi ba, to la ba'sa, za ka iya aiki da shi. Mun gane ko? To wannan shi. Bima yufariquhu galiban, abubuwan da ke shiga ruwa ya canza shi da aka saba da su, kazzaiti, mala ya ce kamar mai. Ko mai ya shiga ruwa, in dai man bai rinjaye ruwan ba, ya halasta kai amfani da shi. Wasaman, ko kitse, kitse ya shiga ruwa amma bai rinjaye shi ba, ya halasta kai amfani da shi. Waddasam, ko kuma romo, romo ya shiga cikin ruwa amma bai rinjaye ruwan ba, ya halasta kai amfani da shi. Dan kaɗan ne ya ɗan faɗa, to babu laifi. Kullihi, dukkan su. Wal wazakhi, ko kuma ainihin abin da ya shafi ƙazanta ta dabbobi. Ba wani ƙazanta ya shiga cikin ruwan. Ƙazanta ne, amma kuma ɗan kaɗan, ƙila ruwan cikin botiki ne ko cikin ƙaton baho, sai ɗan abu ɗan kaɗan ya faɗa na ƙazanta ko kashin dabbobi ko wani abu makamancin haka. A to wannan za ka iya amfani da shi, tunda bai rinjaye shi ba. Sabulu ko sabulu, ka ɗauko ruwa za ka yi alwala, ka ɗauko ruwa za ka yi wankan janaba, kila za ka haɗa da janaban ne dama ka yi wankan gama gari, sai sabulun ka ya kuce ya faɗa ciki. To in dai da an gan shi ba za a ce wannan ruwan kokon ba, to ya halasta ka yi amfani da shi, tunda ɗan kaɗan ne ya faɗa. Wal wasakhi, ko dai wani datti dai da zai faɗa a san cewa eh lallai wani abu ya shiga cikin ruwan, amma kuma bai canza shi. To idan abun kaɗan ne bai da yawa, Malam ya ce wani hauhi da makamantan waɗannan abubuwan da za su iya shiga cikin ruwa su ɓata. Sai malam ya ce amma wala ba'asa, babu laifi gare ka bit turabi idan ƙasa ne ta shiga cikin ruwa. Ƙasa da muka sani, normal ƙasa, in ta faɗa cikin ruwa to ba laifi, in dai ba ta juya ta mai da ruwan taɓo ba, saboda ai ƙasa asalin ruwa ne. Idan za mu rijiya, ya ake yi a samu ruwan rijiya? Ba ƙasa ake tonawa ba? To idan ƙasa ta shiga cikin ruwa babu laifi, sai dai idan ta yi kauri ta mai da shi taɓo, a to wannan kuma ya koma taɓo ne ba ruwa ba. Amma idan ƙasa ne ya shiga, ko da ya yi yawa ƙasan amma ba can can ba, bai canza ruwan ya yi kauri ko na ba, to ya halasta kai amfani da shi. Biturabi wal ham'a, ko kuma ƙasar kanwa. Kusan ƙasar kanwa ai ko? Ita ma kanwa a ƙasa take ai. To ita ma idan wannan abun ya fada, in dai ba ya canza shi gaba ɗaya ya koma ruwan kanwa ba, to ya halasta ka amfani da shi. Wal ham'a was sabiqa, ko kuma ƙasar gishiri. Shi ma gishiri duk daga teku ake samu. Akwai ma a wannan teku ko wani Allah, to ka gani. To idan gishiri ne ya fada, ko da ya yi yawa, amma ba za a ce kai ga wani gishiri nan. A wannan ai dama asalin ruwa ne, ruwan daga akan samo shi daga gishiri, to wannan babu laifi akan shi. Wal ajur, ko kuma jan ainihin jan gargari, a ƙasa mai ja haka, jan ƙasa wanda da kaga ta fada ciki za ta canza shi daga haske ya koma ya yi ja ya wata wurin. Wannan ƙasa ce ita ma babu laifi cikin ta, sai dai idan ya yi kauri ya zama kuma wani abu daban da ba za a kira shi da ruwa ba. Wani hauhi da makamantan waɗannan abubuwa ne. Malam ya ce lokaci ya kusa ko?
Za a shiga sabon fasali.
Eh?
Yake za a shiga sabon fasali.
Eh, to ko mu dan dakata.
Zan tambaya kaɗan.
Eh?
Ya abin da aka ce ruwan teku da ruwan sama.
Eh. Ana alwala da su ko amfani da su? Ruwan teku Allah cewa ya wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kuma mun sauko daga sama ruwa mai tsarki. Ruwan sama mai tsarki ne. Haka ruwan teku mai tsarki ne. Ashe a asalin ruwa fa tsarki ne shi. A asalin ruwa mai tsarki ne. Sai dai idan wani abu ya shiga cikin shi ya canza shi. Amma shi a asalin shi mai tsarki ne. Dan haka ruwan sama za ka yi amfani da shi. Ruwan teku za ka yi amfani da shi. Duk wani ruwa in dai sunan shi ruwa, to ya halasta ka yi amfani da shi. Sai dai idan ya canza ya koma wani abu daban kamar yadda muka yi bayani. Kuma Allah ya gaya mana inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, Allah yana son masu yawan tsarki. In kana da kazanta a ko dan adam ma ba zai kusance ka ba, ai bare kuma Allah ta'ala. Bai halasta wannan kazantar ko ba ta najasa ba ce, babu ladabi cikin yin ma Allah biyayya tattare da datti. Zaka ce ai ba kashi ba ne, ba fitsari ba ne, amma kuma kayan gareji ne duk bakin mai. Ka gama aikin tumatiri ne kayan ka yayi kaca kaca, ka gama aikin nama. Babu ladabi ka kuma kusanci Allah da wannan. Yadda Allah yake mai kyau to ka kusance shi da kyau. Allah mai kyau ne, bai ba ansa sai mai kyau. Don haka ko menene uzurinka, ko menene aikinka, idan ka ji an ce hayya ala sala a kasuwa kake, ka san aikinka yana ɓata kaya, to in ka san da haka ka riƙa zuwa da wata riga ko da jallabiya ce. Ana kiran sallah sai ka saba da ta aiki sai ka sa. Amma bai yi kyau ba ka zo ma cikin masallaci kuma kana tashi kana ƙarnin nama ko kana ƙarnin baƙin mai ko kuma ka yi kace-kace jikinka ya yi gumi. A'a, babu ladabi a ciki. Allah in mai garin ku ya kira ka zaka je mai a haka? A ce for ya sun biya kira ka zaka je a haka ne? Ai zaka ɗauko na ƙasan akwati ne ka sa. To ubangijin for ne yanzu yake kira ka, don haka ka je a hali mafi kyau. Allah ka datar da mu. Insha Allah cikin sati mai zuwa Allah ya raya mu, za mu bayyana menene ake yi idan najasa ta samu ga jikin mutum. Insha Allah.
Malam, akwai tambaya.
Na wa alaikum salam.
Ruwan nan, inda akwai mai sama, mai.
Eh. Na? Eh.
In a cikin ruwan na akwai mai sama, yana iya alwala ko bai iya alwala?
Eh. Man ya yi yawa a cikin ruwan.
Ka gani mai nan bisa ruwa kwa.
Za ka iya yaɗa man ruwan?
Ka gani mai nan yana bisa ruwa.
Na gane ai.
Eh.
Yanzu ga mai a saman ruwa.
Eh.
Amma za ka iya yaɗewa ya zama ya fita ruwan ya bambanta da man?
Ba ka iya.
Ba ka iyawa? Man ya yi yawa a cikin ruwan kenan.
Yana nan dai sama, bai yi yawa sosai ba, amma yana nan sama.
To maganar da zan baka, idan har Ruwan man bai rinjaye ruwan ba, idan aka ga ruwan za a ce wannan ruwan koman ya ɗan shiga, to za ka yi amfani da shi. Amma idan aka ga ruwan za a ce wannan man fa kaga ya tashi daga ruwa saboda yawan man, ka fahimta? To bai halasta ka yi amfani da shi saboda ya canza siffar shi. Mun gane ko lokaci ko? To insha Allah. So wannan shine abubuwan da insha Allah cikin sati mai zuwa za mu tattauna akan sauran abubuwa da shi. Abinda muka bari ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka datar da mu duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.